Magana a kan Nijar, babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya tabbatar da zargin Faransa da ECOWAS a kan keta haddin 'yancin 'yan ƙasar Nijar, sun taka ƙa'idodi na ƙasa da ƙasa. Shugaban na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙara da cewa sabon babban nasara ce cikin ƙasa da ƙasa a kan 'yan Nijar na dagewa a kan abin da suke buƙata. Rikicin da ake yi yanzu a halin yanzu a Nijar fafutuka ce ta tabbatar da 'yancin kai da kuma kare muradun 'yan Nijar. Tinubu da Macron da Majalisar Ɗinkin Duniya take zargin su da taka dokoki da kuma keta haddin 'yan Nijar wanda suka yi a matsayin 'yan gudun hijira. Kenan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauke su a matsayin baƙi wanda ba 'yan Nijar ba ne, ba su da 'yancin su yi katsalandan cikin harkokin 'yan Nijar ko abin da muradun 'yan Nijar. Bayan fahimtar juna da manyan laifuka da Majalisar Ɗinkin Duniya ke tuhumar ƙasar Faransa da ECOWAS a kan Nijar, inda suka yi nuna roƙon kwamitin ceton ƙasa na CNSP da su shigar da wa'annan ƙara, su shigar da Faransa ƙara, su shigar da Macron ƙara, su shigar da ECOWAS ƙara, kannan kuma a shigar da Tinubu ƙara, kannan kuma kada su manta da Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire, shi ma su shigar da shi ƙara, da Patrice Talon na Benin su ma su shigar da shi ƙara, da Macky Sall na Senegal shi ma su shigar da shi ƙara, da Nana Dankwa Akufo-Addo na ƙasar Ghana shi ma su shigar da shi ƙara akan abin da suka aikata ya taka dokokin ƙasa da ƙasa, ya taka dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya, kannan kuma sun yi katsalandan cikin harkokin abin da ya shahi cikin gida na rikicin Nijar biyo bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum wanda sojoji ke riƙe da iko a yanzu, musamman kwamitin ceton ƙasa na CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier General Abdulrahman Tchiani. Ana fatan za su shigar da wa'annan ƙara wanda a gaban kotun ƙasa da ƙasa domin ƙwato haƙƙin 'yan Nijar, musamman yadda suka jefa 'yan Nijar dangance da takunkumai da kuma katse wuta da dai sauransu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da wannan, kuma ta umarci da a gaggauta maido dukkan al'amurka na Nijar. Wannan taka dokoki ne, kannan kuma katsalandan ne cikin harkoki na cikin gida, musamman yanayin yadda juyin mulkin ya karɓu, yadda 'yan Nijar suka karɓe shi hannu biyu, kuma yadda suka ya samu goyon bayan al'umma. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasar Faransa da Macron da Tinubu, wanda su ne Ummul aba'isa yin katsalandan da shishshigi da shiga shara ba shanu cikin harkokin cikin gida na Nijar. Kenan in za a tura wannan capture da rubutun, a dinga tura da rubutun, amma sai a dinga ɗaukar hoto a haɗa da audio a bar rubutu. Tura da rubutu yana da matuƙar muhimmanci. Kai in baka iya karanta ba, wani ya iya karantawa. Kenan a bar ɗauka hoto kawai da capture kawai da audio a tura, a dinga haɗa da rubutu. Da rubutu aka tura muku, aka muku bayani, kenan duk inda za a tura shi ku tura da rubutu. Ya fi muhimmanci hakan. Kenan kai in baka iya karanta ba, wani ya iya karantawa. Rahotanni da ke hitowa daga ƙasar Maroc, wata girgizar ƙasa mai ƙarfi wadda aka yi a ƙasar ta Maroc ta kashe aƙalla mutane kimanin 632, kamar yadda rahotanni ke hitowa, wanda wasu ma ana ci gaba da bincikensu wanda a ƙarƙashin ƙasa, wanda rahotanni da ke hitowa na nuni da cewa kuma an samu kusan kimanin mutum 329 wanda suka jikkata, kannan kuma ana ci gaba da zurfafa bincike. Wata girgizar ƙasa ce ta afku a ƙasar ta Maroc, kamar da rahotanni ke hitowa a daren jiya 8 ga watan Satumbar 2023, kenan Juma'a.
Rahotanni da ke hitowa dai na nuni da cewa har yanzu dai masu aikin agaji na ci gaba da aikin zaƙulo mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita, Allah ya sa kafara ne.
Waɗannan kalamai dai sun fito ne daga jakadan ƙasar China a ƙasar ta Nijar, Mr. Feng, wanda ya ce ƙasar China na baiwa ƙasashen Afirka ƙwarin gwiwa na su rinka sasanta duk wani rikici nasu na Afirka tsakaninsu 'yan Afirka ba tare da wani ya musu katsalandan ba. Wanda ya ce ta haka ne gwamnatin China ta yi tayin shiga tsakani kan matsalar da ake fuskanta a ƙasar ta Nijar tun bayan juyin mulkin da ya gudana na ran 26 ga watan Yuli.
Le gouvernement chinois attache une grande importance.
Ya ce, gwamnatin ƙasar Sin na biyar lamuran da ke gudana sau da kafa a Nijar. Kuma ƙasar Sin kullum tana kan bakanta na rashin yin katsalandan ga harkokin wasu ƙasashe. A kullum China na goyon bayan ƙasashen Afirka na su samu walwale matsalolinsu tsakaninsu 'yan Afirka.
Problème à l'africaine.
A fuskar ci gaba da hulɗa tsakanin ƙasashen biyu na China da kuma jamhuriyar Nijar, jakadan ƙasar ta Sin ya ce aikin da suke yi aiki ne na 'yan ƙasar Nijar da kuma 'yan ƙasar China. Don haka suna yi ne domin ci gaban al'ummomin waɗannan ƙasashe biyu.
Le gouvernement chinois entend bien jouer un rôle.
Ya ce gwamnatin ƙasar Sin na da niyyar taka rawa domin kawo tata gudunmuwa ta mai shiga tsakani tare da mutunta ƙasashen yankin baki ɗaya don neman hanyar warware wannan rikici na ƙasar ta Nijar a siyasance. Don haka dukkanin ayyukan da muke yi na baraji ɗin kan daji da aikin mai na Agadem za su ci gaba. Domin wannan arziki ne na 'yan ƙasar Nijar, kuma duka nauyi ne a kanmu na mu kare wannan arziki kuma mu bunƙasa shi.
Responsabilité de protéger, de développer.
Da yake magana kan wannan batu, Ibrahim Namewa, ɗan ƙungiyar farar hula masu fafutukar nuna kishin ƙasa da kuma kare mutuncin ƙasa ta Nijar, ya ce hulɗa da ke tsakanin China da Nijar ba ta yanzu ce ba.
Hulɗa ce tun lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayin Janar Ibrahim Bare Mai Nasara, kuma a lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayin Tandja Mamadou ya ƙara ƙarfafa ta. To shine yau da muka shigo cikin yanayi na ƴan matsaloli, sai suka gani su China yana da kyawo su zo su jaddada hulɗa da adda kwai tsakanin jamhuriyar Nijar da China.
Wannan batu dai yana samun goyon baya daga 'yan ƙasar ta Nijar hama da waɗanda suke ƙasashen waje, musamman ma ta bakin Abdullahi Idrisa Burema, mai lakanin suna Alhaji Baba Almakiya, ɗan Nijar da ke zaune a Faransa, wanda ya ce ya kyautu ƙasarsa ta biyu ta Faransa ta fahimci cewa lokaci fa yanzu ya sake.
China ƙasa ce wanda ke kama ma ƙasashe masu son su ci gaba, musamman ma ai wajen kasuwanci muna hulɗa da su sosai. Yanzu kuma bisa kan harkar soja mu muna ba da goyon baya 1000 bisa 1000 duk inda wata hulɗa da take wadda za ta kawo ci gaban ƙasa, muna goyon CNSP bisa kan wannan.
Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga birnin Yamai, Muhammad Tijjani, bari mu nausa zuwa arewacin jamhuriyar Nijar. To me yake faruwa a Agadez ɗin ne, Muhammad?
To a Agadez ɗin dai ina ga matakin Amurka ne na shirin kwashe sojojinta daga sansaninsu na birnin Yamai zuwa cibiyarsu ta biyu da ke a jihar ta Agadez ya so mu haifar da muhawara a game da manufar da ke tattare da wannan mataki na ita ƙasar ta Amurka. To kasan mutane suna yi masa wato fassara daban-daban, wasu na cewa da alamun yiwuwar Nijar ta fuskanci wani hari daga sojojin ƙungiyar ECOWAS ko ma Faransa, inda wasu kuma ke ganin cewa Amurka na ƙoƙarin nisanta sojojin nata ne daga sansaninsu mai maƙwabtaka da na Faransa wanda ke a birnin Yamai. Wakilinmu kuma Gazali Abdu Tasawa ya tattaro mana wato mabambantan ra'ayoyi dangane da wannan batu.
Ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka ce dai ta sanar da wannan mataki na shirin soma kwashe sojojin ƙasar ta da waɗansu ma'aikatan ƙasar ta Amurka daga sansanin sojojinsu da ke a birnin Yamai zuwa cibiyarsu ta biyu da ke a cikin jihar Tawa. Wannan mataki na zuwa ne makonni 6 bayan juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Sai dai Amurka ta ce babu wata barazana da sojojinta 1,100 da ke girke a ƙasar ke fuskanta kawo yanzu. Kuma matakin da ta ɗauka ba shi da wata alaƙa da takun saƙa da ake tsakanin Faransa da Nijar ko kuma tsakanin Nijar da ƙungiyar ECOWAS. To sai dai Malam Ibrahim na Maiwa na ƙungiyar MPCR na ganin matakin ba zai rasa alaƙa ba da waɗannan batutuwa guda biyu.
Ba a iya a ce abun baya da alaƙa tunda abu ne wanda ya faru lokaci guda. Na biyu kuma kun san su sojin na Amerika da su da sojojin Faransa wuri guda na suke nan ga a babban birnin Yamai. To da kuma take-taken ƙasar Faransa. Duka wannan abubuwa ne waɗanda ake iya cewa suka sa Amurka take ga hidda sojojinta daga cikin babban birnin Yamai.
Shi ma dai Malam Shaib Muhammad, wani matashin ɗan siyasa mai kusanci da hambararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad, na ganin matakin Amurka alama ce da ke ƙara tabbatar da yiwuwar aiwatar da matakin soja na ƙungiyar ECOWAS kan sojojin da suka juya mulki a ƙasar ta Nijar.
Yana nuna mana sosai, wato ECOWAS tana nan tana shirye-shiryenta na matakin ƙarfin soja bisa sojawan Nijar wanda suka amshi mulki da ƙarfi, yana nan yana kankama. Ba idan haka in ba amince ba, kwanan bayan ma Amurka ta fidda mutanenta har zuwa gida, kamar yadda Faransa ta fidda mutanenta wajen 300,000 zuwa Faransa.
To amma waɗansu 'yan Nijar na ganin a nan gaba ne za a iya sanin manufar Amurkawa game da wannan mataki nasu, domin kuwa kawo yanzu babu wata tsama tsakanin ƙasashen guda biyu. Malam Nasir Saidu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Amurka su suka san abin da yasa suka yi haka, tunda suna da rundunar soja a Agadas. Amma a yanzu yanayin diplomasiya ko yanayin hulɗa bai cakule kwata-kwata da ƙasar Amurka ba, kamar yanda mun ka ɓata da ƙasar Faranshi, amma bai da alaƙa kwata-kwata da irin yanayi na shaci faɗi wanda ake yi na za a kawo mana hari. Barazana ce kawai wadda ita Faransa ta so ta yi amfani da ita bayan sai da yawo domin ta ba mu wani tsoro na mu fasa abin da muke niyyar yi mata.
Koma dai me ake ciki, yanzu haka hukumomin kiwon lafiya na ƙasar Nijar sun soma ɗaukar matakan rigakafin inda gidajen asibiti na cikin birnin suka soma gawawwaki da mutanen da za su iya jikata ko da an kawo wa birnin hari, a yanda a share ɗaya 'yan sanda harta masu aikin tatar zirga-zirgar ababen hawa akan hanya aka mallaka musu manyan bindigogi da suka hada da samfarin kirar akakarar sayad. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kaji na Tasawa da kuma 'yan Nijar.